Na sama zai fi yawa. Rike?
Ajiye shi kawai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أصاب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Muna muku maraba, muna muku sannu da zuwa, muna muku lale. Tun kwanaki Malam Ali ya ce mun za a kawo ziyara. Na ce masa to ya ɗan saurara, lokacin za mu ɗan yi wasu tafiye-tafiye. To sai Allah ya taimake mu muka kammala tafiye-tafiyen kusan garuruwa huɗu haka. Muka dawo, sannan na ce masa to bismillah. Kun dai san mukan je garin naku. La'alla wasu fuskokin kun saba ganin mu a garin ku. Maulidin can gurin in za a yi na Saminaka, mukan shigo mu ma mu yi maulidi a gurin ku. Har dai wannan wanda ke fada ɗin, Waziri ko? Har Waziri yakan halarci wasu tarukan namu tare da ku. To bana kamar dai saboda wasu sabubba ba za ku yi yanzu ba, amma ko da daga baya ne za a yi insha Allah. 'Yan Saminaka muna sa ran za su kammala shiri. Bana sun ce kwana ɗaya kawai za mu yi, wato ba kamar na shekarun baya ba. Alhamdulillah, corona ta ɗan jinkirta abubuwa, wato ba a ƙasar mu kaɗai ba, a duniya. Wannan annoba da aka yi fama, inda ta sa aka rufe garuruwa, da ko sifiri ma babu. Har yanzu makarantun gwamnati, manya-manyan jami'o'i ba a buɗe ba. To ko da bana an ɗan sami jinkiri a yanayin maulidi, bai zama matsala ba, ga babban dalili nan. Amma mu mun ga karama ta Manzon Tsira, wanda a sanadiyarsa gashi yanzu an buɗe gari, an buɗe kasuwoyi, an buɗe masallatai, ana harkoki shigen baya. Amma azumi, lokacin azumi mun saba zuwa tafsiri wasu garuruwa ɗin, ba mu je ba bana. Ni na saba zuwa Bauchi, Malam Bashir ya je Gombe, Malam Sale ya je Kaduna, duka a Kano muka zauna. Kun dai san barazanar da aka yi wa Jingir lokacin ya so ya taurin kai, wai zai ci gaba da ko halartar masallaci ne ko mene, sai da aka kira shi. To amma kun ga karamar manzo, yanzu gashi an buɗe. Har yanzu wasu ƙasashen suna cikin wannan fitina ɗin, wato fitina annoba ɗin. Har yanzu wasu ƙasashe ana mace-mace, ana kamuwa da ciwon, ana samun masu warkewa, ana kuma samun wanda suna nan. Har Jamhuriya ta Iran su ma abin na nan ana fama. Musiba ce babba da kuma jarabawa ga al'ummu. Idan mu ci gaba da addu'a Allah ya kare ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi ɗin duka. Muna godiya da wannan tattaki da kuka yi, kuka taho daga can saboda a zo dai a sada zumunci, a gaggaisa. Allah ya saka muku da alheri. ‘Yan nasihohi da muka saba dai shine riƙo da tafiya ta Ahlul Baiti, wato mutum ba zai ga ci baya ba. Yanda suke kamanta cewa kare ya yi riƙo da Ashabul Kahfi, ya sami mene, ambato mai kyau, ya tsira. To ya kai kuma za ka yi riƙo da Ahlul Baiti ka taɓe? Ahlul Baiti ne suka gaza Ashabul Kahfi, ko kuma kai ne kare ya zamanto ya sami abin da kai baka samu ba? Wato suna misalta da wannan. Da mu tafiya, mu tafiya ce ta mazhabar Ahlul Baiti, wanda kuma daidai gwargwado yanzu duniya an san da wannan mazhaba ɗin. Za ku ji BBC lokacin da aka kai hari Iraki suke ta Shi'a su ne sama da kaso kaza cikin 100, sun fi 'yan Sunni yawa a ƙasar. Shi ya sa ma za ku ga shugabancin ƙasa ɗin, ko kuma prime minister, babban mukami da a ƙasar, ta 'yan Shi'a ne. Su wannan Nuri Almaliki sun yi, su wane ne Ibadi, yanzu ga Kazimi. To Shi'a yanzu bai zama ɓoyayyen abu ba a duniya.
A Saudiya ma suna nan, a Madina, unguwar Nakhla da wasu ke faɗi. Hatta a masallaci suka ce in kaga mutum ya zo da tabarma to ɗan Shi'a ne, saboda fikihunmu na sujjada akan turba, ba za mu yi sujjada akan shimfiɗa ba. Sai za ga 'yan Shi'an Madina su sai su ɗauko tabarma. Suna da dai hanyoyinsu da ake gane su. Saudiya duk da gaba da Shi'anci da ta nuna, kun ga nan Izala ya kafirta mu ma suke ko? Sai Saudiya ba ta isa ta kawar da su ba a can. Wayanda suka je hajji har suka kai ga Muharram sukan halarci tarukan Ashura a gidan wani Al'amri, wani Sayyid a nan Madina ɗin. Babban guri ne suke ba mu labari, ni dai ban taɓa zuwa ba, amma wasu 'yan uwa sun je. To Shi'anci kafaffe ne. Dama a nan ne manzo ya yi zanen sunan Shi'anci ɗin. Su Zahara salamullahi alaiha, su Amirul Mu'minin, su Hassanain, Imam Hassan da a nan suka rayu. Sai ya kuma ba za a sami iri a gurin ba? Sai dai a yaɗu a wasu wurare, amma a Madina inda manzo ya zanen sunan, inda aka haifi Shi'ancin ya zama babu su. To mu tafiyar mu sai ta zamanto ta wannan mazhaba ce, kuma alhamdulillah a duniya yau an gano wannan mazhaba ɗin, an ga abubuwan da za ta iya yi. Da a baya can yanayin kafofin watsa labarai sun lulluɓe abubuwa ba a sani. To kawo ga lokacin da Imam rahmatullahi alaihi, Imam Khomeini ya yi wannan juyi ɗin, yanzu Shi'a duk duniya an san mu. Sai dai maƙiyanmu da suke son su ɓata sunan Shi'anci, su shafa mana baƙin fenti, su kuma gwara kanmu mu da 'yan Sunni. Imam Khomeini rahmatullahi alaihi daga zuwansa ya kafa makon haɗin kai wanda ake kira Usbul Wahda, sunna da Shi'a. Ko bana ma duk da corona sai da aka yi taron Wahda, Usbul Wahda a can Iran ɗin, wato da Shi'a da sunna malamai a zo a haɗu a tattauna. Za ku ga Sayyidul Qaid ya gayyato malaman Sunni daga Masar, kurra na can ɗin nan, ka gansu da raunansu, da ka gansu dai ka san 'yan Sunni. Wani zubin ma zai zauna ya saurari karatukansu na Alkur'ani. Za ku ga an yi manyan taruka, malaman Sunni sun zo suna shan hannu da shi Sayyidul Qaid. To da Shi'anci ya bayyana a duniya, maimakon maƙiya sunna da Shi'a su ƙyale abubuwan da Imam Khomeini ya so ya isar wa al'umma, maimakon su ƙyale isa cikin sauƙi, sai suka tada fitina ta gwara kan sunna da Shi'a. Imam Khomeini ya yi ta kira zuwa ga cewa wannan maƙiyan namu ba Shi'a ba ne, ba kuma sunna ba. Yanzu ba Amurka wanne yake? Su Carter wancan lokacin, su Trump. Trump ɗan Shi'a ne ko ɗan sunna? Baya ko ɗaya. To ya kai musulmi za ka zo ka bari wani maƙiyinka, wani kafiri wanda bai ma shigo musuluncin ba, shi zai zo ayyana maka maƙiyinka ko masoyinka? Kun ga dai rauni ne tare da mu ko? Saboda haka babban abin da malamanmu suka yi kira shine wahada. Sunna da Shi'a mu haɗu, mu tafi tare, mu ɗaga wannan tuta ɗin da manzon tsira ya ɗaga, mu kuma yi riƙo da su, za su kai mu ga tafki, za su kai mu ga Alkausara, za mu samu ceto na manzo da 'ya'yansa. A lokacin da muke zuwa Lazuru muna jin daɗi mu ga malaman Sunni su zo su zauna har a gama taron nan da mu. Wani zubin liman ne ko wane ne, Ali wanda sukan zo ko na'ibi ne, ka ga sun zo sun zauna, ga su 'yan Sunni ne, amma kuma suna nan a wajen maulidin nan har a gama kafin su tafi. Za ku ga dattijai sun zo sun zauna. A bana ma da muka yi zagaye mun je wasu garuruwa, kama a garin Azare za ga wani ana kiransa Asasu, Malam Asasu, da ɓangaren Sharif Saleh, shi ma wakilinsa da ke Azare. Sun zo 'yan Sunni sun halarci taronmu. A garin Dass, a garin Bauchi, su Arabi, Al'arabi a Bauchi. To irin wannan haɗin kai da ake samu tsakanin sunna da Shi'a shine Zai zamanto lamuni ga ci gaban addinin Musulunci. Saɓanin Izala da za su zo suna kafirtawa ko suna bid'antarwa, su kira 'yan Shi'a kafirai, su kira 'yan ɗarika menene, 'yan bid'a. Tun lokacin su Jafar har yanzu ba a fasa ba. To wannan ɓaraka ake jawowa da kuma saɓani da rabuwan kai a cikin al'ummar manzo. Amma mu da 'yan ɗarika za ga lokacin azumi, a lokacin maulidi, za ga maulidin manzo yana haɗa mu. Su ko wayancan fa su ce watan baƙin ciki suke cewa, shi ɗan Izala ba ruwansa da maulidi, wai watan baƙin ciki. Ta amma mu da 'yan ɗariku sai gashi wahada ta haɗa mu, muna tafiya tare. Masu nasiha na cewa ta ya za mu haɗu a maulidi mu rabu a sauran lokuta ɗin? Manzon ne babu shi koko? Yanda ya haɗa mun to har abada mu zamanto mene? Ɗaya. Mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu zamanto mun kusaci juna, muna girmama juna. Insha Allah fatan mu kenan. Tafiyar Aliyu da suka fara na Ra'af a can garin naku, muna fata za ku goya masa baya sosai, za ku shigo a yi tare da ku kamar yadda yanzu ma kun shigo ana yi ɗin da ku. Muna fata za a ci gaba da wannan ƙoƙari ɗin. Kira da Ra'af ke yi a duk ƙasar mu kuma haɗin kai, wato da gina ƙasa da girmama na gaba, musamman iyayenmu. Dai da ina abun nan ɗari-ɗari game da biyayya wa iyaye, tun na zama ɗan Ra'af, mu dai kiranmu da muke wa matasa abokananmu da 'yan uwa, mu yi biyayya wa na gaba. Akwai albarkoki sosai a ciki. Aljanna tana ƙarƙashin ƙafar iyaye, musamman ita uwa. Sai idan mutum ya yi musu biyayya tun daga nan duniya, za ka fara ganin alhairai kafin mutuwarka. To bayan mun bar nan kuma insha Allah mu je mu shiga aljanna. To Ra'af kira da take a fili ne, sai kuma sana'o'i da karatuka. Wato in dai ni mai sana'a ne, in riƙo da sana'ata sosai. Muna da kafinta a cikinmu, muna da magina masu gini, muna da injiniyoyi, muna da masu walda, ga sunan dai sana'o'i daban-daban. Duk abin da Allah ya yi maka baiwa, kar ka yi riƙon rauni da shi, kar ka yi riƙon wulaƙanci. Ko kuma na tashi na samu tsoho na ya ginu akan sana'a kaza, to sana'a gidanmu don me zan watsa? Akwai wasu wanda za ka samu ko irin gini ne suka gada a gidan, wasu kuma ƙira aka gada a gidan, wasu kuma noma. Mahaifinmu ya tafi gona, ni ina ji yanzu zamani ya kawo ni boko zan yi. To wa ya ce ma ba za a iya haɗa biyun ba? Ka tafi gona lokacin da mahaifi ya so ka je ka taya shi, sannan lokacin karatunka ka je ka yi. A cikin kiranmu akwai girmama na gaba, akwai biyayya wa iyaye, akwai kuma gina ƙasa. A cikin ku akwai masu sha'awan kasuwanci ko siyasa, duk muna da irin wannan a cikinmu. Kun ga dai Marafa yanzu sarauta gare shi ko? Eh, to da mun samu wasu 'yan Shi'a da suke ce a wayannan ɗawagitai ne. Wato Marafa ma yanzu ya zama ɗagutu kenan, oho. Da lokacin suna ta ƙyamatar da mu ga wa'innan masarautun na gargajiya. A Bauchi ma za ka samu akwai wasu abokanan suna da irin wa'innan muƙamai ɗin, suna da wa'innan rawuna ɗin. Akwai hakimi ma za ka samu, akwai sarkin fada, akwai sarkin malamai, akwai ajiyan ina ne bura. Mujahid da ya rasu ma duk dai yana da abin nan, muƙami na magaji. Siyasa ma haka, ba mu haramta ƙuri'a ko takara. Alabashi yanzu bani da kuɗin da zan yi takara, to amma wa ya ce kar in jefa ƙuri'a? Ba laifi ba ne. Wato wasu ɓangare ne da suka yi kuskure, suke ganin Shi'a mu zamanto saniyar ware, mu koma gefe, Wahabiyawa su je su zaɓi gwamna. Kun san Pantami dai, ta ya kusa ya zama gwamna a abin nan jiharsa, ba sai na faɗi komai da komai ba.
Amma dai akwai wanda fitattu ne a ɗaya ɓangaren Izala ɗin, suna taka rawa a siyasa. Mu kuma 'yan Shi'a sai aka ce mana a'a. Ba fa marja'inmu ne ya ce a'a ba, a ra'ayin wasu. A nan jihar Kano ma akwai wani wanda yana karkata gare su, ya yi mulki kusan shekara 8. To a nan mun yi ta kira ga abokananmu wanda suke sha'awar siyasa, ku shiga a yi da ku. Siyasa ɗin, kamar yadda akwai halas da haram a sauran ayyuka da ake da su a al'umma, siyasar ma akwai halas da haram. Ba dukkanta ne haram ba, ba kuma dukkanta ne halas ba. Zamba cikin aminci haramun ne. Kai alkawari na ƙarya wa mutane ba daidai ba ne. Ka ce za ka gina musu kwalbati, gobe ka zo ka ƙi. Ka ce za ka gina musu azuzuwa, gobe da ka hau ba za su ƙara ganin ka ba. Sai wani alƙawura na ƙarya, to kai ɗan Jafari kar ka yi. Da sauran ɓangarori na abun nan, ci gaban ƙasa ko ayyukan gayya a wuraren ku, in za a aikin gayya, kai ya zamanto ɗan Sunni ya yi kira in ƙi zuwa, in ce shi ɗan Sunni ne, in jira sai ɗan Shi'a ya kira. A'a, ko da Kirista ne ya yi kira zuwa ga aikin da al'umma za mu amfana, kwalbati ne kusa da mu, a'a gada ce za a yi, a'a hanya ce za a buɗa, duk dai wani abu na ci gaban garinmu ko ci gaban yankinmu yana da kyau sosai. To ina fata dai Allah Ta'ala zai ƙara bunƙasa muku harkokinku, ya taimaki mazhabanmu, wannan jaririyar mazhaba a ƙasarmu, ya ba mu nasarori a dukkanin fagage na rayuwa. Ina daɗa jaddada marhaba lale gare ku, ga sauran malamai nan za mu amfana da maganganunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. عجل فرجه. Ai da yake amsa tambaya, ka ɗan ce wani abu, tambaya da za a yi min ɗin
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa daga Lazuru gaba ɗaya, kuma barkanmu da maulidi. Duk da watan ya ɗan nausa, amma dai har ma ya fita wani ya shiga, amma dai duk lokacin shi ne. To Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah Ubangiji kuma ya bar mu a bayan Ahlul Bait alaihi salam. Bara ma ina jin mun zo har Lazuru da kuma mun yi maulidi a nan. Za ka ga akwai dattawa ta lokacin da muka je da daddare har mu tashi suna nan. Na bara da yamma ne muka yi ko? Za ka ga an muka tashi suna nan. To alaƙa da dattawa ɗin nan yana da kyau. Wato wannan albishir ne na alheri cewa iyayenmu sun yadda da irin matakan da muka ɗauka. Kuma wannan shine ra'af Rasulul Azam. Akwai wasu 'yan uwanmu da danginmu wanda suka da an ce ka shiga Shi'a sai su dinga damuwa. So ba zafi nake ji ba idan sun damu, saboda ba su san menene Shi'ancin ba. Su suna son ne su protecting ɗinka, su baka kariya, saboda abin da suke tunanin zaka je bakin titi kai ta karo da gwamnati. Gwamnati kuma tana da ƙarfi. Suna ganin gwamnati wata rana za ta buge ka kana yaro. To amma idan suka gane cewa ba wannan ne kake yi ba, irin Shi'ar Rasulul Azam kake yi, kai memba ne na Rasulul Azam, to sai ka ga in suka fahimci menene Rasulul Azam na har taron ka suna zuwa. Shi yasa kaga suna zuwa gunmu. Banda manzon tsira da ya haɗa mu duka, kuma sun yadda da cewa eh lallai waɗannan suna da kirki. A wani lokaci mahaifin Malam Awal Gado da masu ne nake ce masa, saboda yana mun wahalan tuna ma Marafa. Marafan malaman abin nan ko? Yauwa, Marafan malaman Saminaka. Za ga da mahaifin shi za a zo nan. Mahaifin nashi ya dattijantaka. In muka je can za ka ga yanzu za mu je kwanan nan, za ka ga da mahaifin shi za a yi ta zirga-zirga nan. Lokaci mai ta jin kunya. Saboda shi ya dattijantaka. Amma za ka ga da shi ake shiga ake komai. Alhali akwai wani lokaci wanda ya ɗan nuna bai ji daɗin yanda Malam Awal yake ba a da. Amma da ya fahimci irin tafiyan da Malam Awal yake yanzu, to sai yana ƙarfafa masa baya. So iyayenmu in muka bari suka fahimci abin da irin tafiyar da muke yi da dattawan gari da manyan gari, kuma a aikace ne ba a zance ba.
Abinda za ka aikata shi aikace ne za su gani. To sun ga kana girmama manyan gari, sun ga kana girmama dokokin ƙasa, wanda dokoki ne wanda ko kai aka sa shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman, dole su ne za ka aiki da su. Lokacin da aka yi juyin juya halin Iran, da same dokokin lokacin Shah da su ake amfani na bin dokokin ka'idan hanya da sauransu. Constitution na asasi shine aka sauya, wanda ƙasashen duniya da yawa ba sa son bin musulunci, ga alhali Iran duka musulmai ne kuma duka Shi'a ne. Amma wurin gudanarwa, dokokin hanya, dokokin zamantakewa, gini da sauransu, wanda su ne yau in ka saba za a kama ka, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Za ka tarar da cewa abu ɗaya ne ana sa su ne dan a protecting ɗinka, dan a kare ka. Galibi waɗanda suke manya ne, 'yan siyasa ne, shugabanni ne, ba cutar da su in aka saba musu, kai yake cutarwa. Ko a titi ne, idan gwamna ya zo wuce za ga ana jiniya, ana ba abin ka'ida. Amma in an sa dokar titi, wane ne amfanin shi in an kiyaye? Talaka shi ne wanda in an buge shi ko mota ta aka make shi ko in ya yi hadari, dole dai shi ne zai kwana a ciki. So irin wayannan dokoki din da wayannan ka'idoji din suna biyo ana suna amfanan mu. Don haka mu a Rasulul Azam kullum abin da muke karantarwa kenan, a cewa mu zamanto masu, kun ji dai nasihar da malam ya dangane da iyayenmu da kuma iyayen ƙasa gaba ɗaya, shine ƙarin bayani da wanda suke iyayen ƙasa ne. Allah Ubangiji ya ba su wannan sarauta cikin mu, to mu muna mutunta su. Har ma ya ba misali da wasu mu gashi nan yanzu suna samun mukaman a wannan guraren. In ba haka nan bayan Izala ne kadai za su samu wannan mukaman, su je kuma su lalata, su cutar da kai, saboda su ba su da wannan takawa din. Amma kai a ɗabi'ar karantarwar mazhabanka ya hukunta maka dole ka yi adalci ga kowa ga kowa in Allah ya baka mukami, saboda mutane yan uwanka addini ko irin ka halitta, ka gani dole za ka yi musu adalci wurin tafi da lamuransu. To muna maraba sosai da kasancewanku tare da mu a cikin wannan tafiya ta Rasulul Azam. Amma muna fatan a ƙara ƙaimi, kuma abu ne wanda yake for life, wanda za ka je lahira, ya natijan shi a lahira ne. Wala Allah a duniya zai cutar da kai ne ma. Wato ma'ana na ce zai cutar da kai ne, ba dole ya baka abin da kake so. Kila a haramta maka wannan da wancan, a bata maka suna a nan da can, amma dai kai ka san cewa ko kai waye, kuma kar ka bari irin matsaloli na yau da gobe a wurin aiki, a wurin mutane, bacin suna da sauransu, kai ya hana ka yin abin da za ka iya yi. Tafiya ta addini ka'idan ta haka ne, sakamakon shi a wurin Allah ake samu, ba a duniya ba. So kun ga yanda aka yi ma manzon Allah kwanan nan, kuma tun lokacin rayuwarsa ake yi, har yanzu gashi nan ana ƙoƙarin a bata sunansa, da an ga ɗaukakan addininsa, da an ga wani abu na cigaba, da bai suna ba, da al'amarinsa bai bunƙasa ba, da ba wanda zai damu da shi. Amma Allah subhanahu wataala ce innaka kafainakal mustahzi'in. Haka ne, kai ba za ka bari, fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Kai haɗa hankalinka ka abin da aka hore ka, ka kau da kai daga abin da mushrikai suke kirkira a garin Makka ne ko a wajen Makka. Mun isan maka wanda suke masu istihza'i ne da ƙoƙarin tozarta ka da ƙoƙarin ci maka fuska. Mun isar da kai, mu mun isa, za mu ɗauki nauyin sa akan haka. Sun ce mishi majnun, sun ce mishi sahir, sun ce, ya ce ma uziya nabiyyun mislu ma uzitu. To idan ka fuskanci irin wannan a gurin aikin ka, mu galibi a wurin aiki ne aka fi cutar, aka fi cutar da an ce kai dan Shi'a ne, ko kuma a gari a yi ta ɓata maka suna da sauransu, temporary ne. In Allah ya yarda wani lokaci za a kai da zai kau, ko me nisan lokacin. Hum yarawnahu wa nahnu narahu. Saboda haka mu muna ganin shi qarib ne, su ne suke kallon shi ba'id, su suke kallon shi da nisa, amma Allah ya ce mu a wurin wannan kusa ne, kuma rayuwar kwana nawa ne lungu. Saboda haka nan muna gode wa Allah, musamman ga ku da ƙananan yara da shekaru mabambanta. Kuma za ka ga 'yan lazuru kullum idan muna cikin, an muna program ɗin muna ƙasa, wani lokaci har nan ana zuwa program, wasu daga cikin Kaduna ne, wani lokaci wani bana gane Malam Ali yanda yake shigewa ya saje har da uniform wani lokaci. To kaga wannan da daɗi sosai. Zaman to Allah ya baka yan uwa a garuruwa daban-daban wanda a kullum ka tashi zaka tuna akwai su, kuma zaka ji ka sa su cikin addu'anka. Dan kana sa mutane da yawa da baka sani ba a addu'a, kuma kai ma kana fatan su ma. Muna roƙon addu'an ku dare da rana cewa Ubangiji ya saddada mu akan wannan tafarki gaba ɗaya, ya tabbatar da kafafunmu kuma ya ba mu haƙurin bi. A Rasulul Azam makaranta muka fi mai da hankali sosai.
Da kuma har raya al'amuran da ya shafi addini ne. Tun da ƙungiyar addini ce. So kaga kakku wasa da karatun Islamiyya na Rasulul Azam, gashi nan ƙarƙashin Khairul Bariya. Saboda haka nan kuma da hankali a koyan Alkur'ani mai girma, a koyan hadisan Ahlul Bait alaihi salam, a koyan kissosin da samun tarihi na Ahlul Bait da darussan da ke tattare da tarihin Ahlul Bait alaihi salam, da koyan zamantakewa da mutane, shi ma duk ku koya yadda za ku zauna da al'umma, yadda za ku zauna a gidajen ku, yadda za ku zauna da jama'a, hatta wanda suke ƙiyayya da ku, ya za ku yi mu'amala da su. Akwai yadda za ka dafa mutum da ruwan sanyi ne. Wani mai haƙuri yakan dafa dutse ko har ya sha romo. Wani da ruwan sanyi za ka dafa shi, za ka kau da kai daga abin da za ka gani na cikin al'umma da kake raye, saboda Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Haka manzo Allah ya koya mana. Haka ne? So ina kiran mu zuwa ga ƙarin kau da kai da haƙuri a tafarkin Ahlul Baiti, ko da ka zo a gurin aiki ko a makaranta, an nema a nuna maka bambanci, ko an nema a iza mahaifinka a kanka, ko an nema a iza garin ku gaba ɗaya. Wani lokaci za ka ga kuna gaisa da mahaifiyarka, mahaifinka ko maƙocinka lami lafiya, kawai ya canza ma fuska, baka san menene ba. To wannan duk haƙuri, wata rana zai kau. Haka ne? Amma dai kai kai zama daga gurinka ne, ma'ana kai baka yi wani abu wanda zai taimaka haka ba. Shine mu a Rasulul Azam muke ƙoƙarin mu koyar, saɓanin wasu tafiyoyi musamman na 'yan gwagwarmaya, waɗanda galibi sai su ba maƙiyi irin makamin da zai cutar da su, su ba magabcinsu makamin da zai cutar da su. Saura cikin jahilci shine babban abin da za ka ba ma maƙiyinka da magabcinka ya ta sassaƙanka. Amma idan ka ilmanta, sannan sai kuma ka zo kana aiki da abin da ka ilmanta, kutsawa cikin rayuwa da dukkan fannoninta, janye mata shine ainihin ba maƙiyinka dukkan abin da yake nema. Ka janye masa a siyasa, ya shige wurin siyasan. Ka janye masa a sarautun gargajiya, ya shige. Dole zai cutar da kai. Saboda haka duk abin da ake yi a kasuwa, duk abin da ake yi a mulkin jama'a na sarautu, duk abin da ake yi a ɓangarorin siyasa, in ka shiga aka dama da kai, ka toshe hanyar a cutar da kai. Saboda haka ba za a cutar da kai ba. Alal aƙalla ko da ba ka shiga kai tsaye ba ne, ka shiga ta hanyar wani ne, to shi kuma wannan din yana da kyakkyawan fahimtan ka. Saboda haka ba zai bari a cutar da kai ba. Zan tuna wani lokaci da a garin nan aka yi nema a wani, aka yi wani mitin na bayan fage, abin ya kai a gidan sarki lokacin wancan sarkin. Ɗaya daga cikin irin waɗannan abokan ne ya gaya mana ga abin da aka yi. Ya aiko. Akwai haɗari sosai a lokacin nan a matsayin shi. Amma ya turo saboda ya san ba haka nan ba. Ya taɓa kiran mu wani lokaci ya ce ga an zo an gaya masa a masallacin mu abin da ake faɗa. Ƙarshe me yake cewa? Taron security da wane ne da aka gaya? Ya ce wannan masallacin ni na buɗe shi to ai. Ko ba haka ba? Saboda haka ba kura ku bar labari ba sai da ni ba ku. Shi ya kira mu yana gaya mana wannan. So kaga ba dan irin wannan alaƙar da muke da shi ba, da sai a cutar ba mu sani ba. So alhamdulillah muna da, mun kai matsayin da a Saminaka ga gado da masu kuma kullun yabansa ake. Yana bakin ƙoƙarinsa. Wata yanda mun je sarkin Saminaka zai turo da wazirin Saminaka a zo a zauna. Har sau biyu sau uku ne dai ina ganin lokacin da na je, mun ga ya zo ya zauna wazirin Saminaka. Last ma kamar har garin ku ya zo ko? Eh, alazurin, har alazurin ya zo. Shi wazirin Saminakan da kansa. Kuma har aka ba shi dan faɗi maganganu masu daɗi a gurin. So kun ga irin wannan al'amari din zai taimaka muku sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya tashe mu, ya haɗa mu gaba ɗaya a wannan hanya din, ya kuma sa mu zama masu amfanuwa ga, masu amfana ga hanyar, kuma masu amfanin hanya din. Sannan kuma ya zamanto babban amfanin na ranar lahira ba mu haramta daga gare shi ba dan alfarma manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على وآل محمد. Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka da kuka kawo mana wannan ziyara. Yau muna 24 ne ga wannan wata ɗin na 11 ko 2020. Wannan shekara da ta cika makil da matsaloli a rayuwa, wanda insha Allah za mu wuce.
Jarabawa ta zo ta fuskanci duniya kamar yadda kuka sani. Mabiya Ahlul Baiti har kullum suna cikin waɗanda Allah ya yi magata. A lokacin da al'umma suka jahilci gidan Annabi a tsawon tarihi, sai Allah ya haska muku. Wato wannan baiwa ce babba da ya kamata mutum ya alfahari da ita, kuma ya gane cewa yana riƙe da wani irin nau'i na kadara da ba wacce ta fita. Kadarar soyayyen Annabi da iyalan gidansa a wannan marhala ɗin ta rayuwa riba ne, kuma kuka samu kuka ribaci wannan da ƙuruciya da sauran ƙuruciyarku. Muna fata Allah ya dafa mana mu da ku akan cicciɓa wannan tafiya ɗin. Kuma kun yi sa'a da kuka samu ba a yawo da ku nan da nan ba, kai tsaye albarkacin Marafa ya haska muku, kasantuwan shi ɗalibinmu ya rayu da mu tsawon shekaru na karatu, ya fahimci inda muka sa gaba, sai zamana da irin wannan nau'in na tafiya mai ba da nasarori. Kun san abin da ya biyo baya wanda ku da la'alla irin su Malam Aliyu za su san tafiyar da wanda su Malam Marafa suka yi, da yanda tafiyar da ta so ta haifar da matsaloli kafin zuwan malamin mu Sheikh Muhammad Nur da assasa wannan tafiya ta Ra'af, da yanda tafiyar ta ba wa masaban Ahlul Bait wannan irin kariya da tagomashin da yau albarkacin haka muna jin malamai daga cikin 'yan ɗariƙu na ɓangaren Tijjaniya da Ƙadiriya duk suna furta abin da mu ma muka daɗe muna faɗa. Idan da baka gane a wajenmu ba, za ka ji a wajen Malam Amir Wa'izin ko Malam Aljabbar ɓangaren Ƙadiriya, ko ka ji a wajen Malam Sharu Adam, shi dama sharifi ne, ɗan gidan Annabi ne, shi yasa la'alla ma ya fi kowa zafi in yana tunawa da mazlumiyar gidansu. To kuma ɗan Tijjaniya ne, yana faɗin abubuwan da mu ba za mu iya faɗa ba. Da can ba za su iya faɗin waɗannan abubuwan da suke faɗa ba, ba wai don ba su sani ba ne, saboda idan magabcinsu yana so ya yaƙe su, ya isa kawai ya jingina musu cewa 'yan Shi'a ne, wannan ya isa gwamnati ta musu faɗa. To yau alhamdulillahi a hukumance an bambance shi'anci daban, wata tafiya da da ta nemi ta ɗauke sunan shi'anci ta faɗa da gwamnati, ita kuma wannan tafiyar daban. So yin shi'anci a gwamnatance ba laifi ba ne, kamar yadda yin Izala ba laifi ba ne. Gwamnan ku, gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El Rufai ya fito ya yi wannan declaration ɗin, ya ce yadda ɗan ɗariƙa yake da haƙƙi ya yi addininsa da ɗan Izala, haka ma ɗan Shi'a. Ba wani wanda aka ce ba zai kai ba, wanda ma gwamnatin Najeriya ta ce zai kai addini. Wannan babban magana ce. Kafin irin ayyukan da wannan mu'assasar ta zo ta yi a Najeriya da wasu ƙungiyoyi taba'an masu wayau na cikin 'yan Shi'a wanda shi'ancin ne kaɗai ya fi damun su, ba a taɓa samun wani official a gwamnati ya faɗa haka ba. Ya zama a jihar da aka assasa faɗa da hukuma, gwamnanta ne ya zo ya itirafi da shi'anci a cikin social media, kuma aka yada a kafafen watsa labarai. Mu wannan ɗin ya yi mana, kamar yadda mai magana da yawun shugaban ƙasa ya zo ya jaddada. To kaga an riga an kawar da duk wani abu wanda yake barazana da zai iya kawo wa shi'anci tarnaƙi. Abin da ya rage kawai, kamar yadda malam ya faɗa da shi ma sakatare janar Sheikh Saleh, abin da ya rage mana shine amfana da wannan yanayi ɗin karatu. Ku dai matasa ne, duka ɓangarorin akwai rayuwa sosai a gaba gare ku. A ba da ƙoƙari da ƙwazo wajen yin karatu. A lokacin da mutum ya kama hanya na karatu, zai iya gane wanne ne ya fi ƙwarewa a ciki. Duka biyun za a karanta a matakin farko, Muhammadiyya da karatun boko. Wani lokaci sai ka ga mutum bai wadda Allah ya mishi da fahimtarsa, ƙilan ma likitanci zai zama. To kaga ya shakasa hanyar shi ko? To sai ya dage. Wani zai ga cewa yana da basirar da zai karatu mai zurfi na addinin Musulunci, shi ma sai ya dage. Mu duka fannonin ne muke karfafawa. So ba zan tsawaita ba saboda ga matsalar da kuka samu a mota, hanya, ga kuma hanyar taku tana da nisa.
So zan takaita a nan. Na ji ɗazu Malam Aliyu ya fara magana cewa akwai wani daga cikin ku da ya tambaya ko akan ya ji na yi magana akan wasu tambayoyi da aka yi wa, ina tsammanin wannan ne, la'alla a martanin da aka sa na darussa daga Santar Ra'ab daga Gombe ne, a yanda ni na fahimta. Akwai wani ana ce mishi Dr. Zarewa da muka yi wa raddi, wanda ya yi mana ƙazafi, yawa 'yan shi a ƙazafi tun 2017 ne. To a cikin ba da ansa ɗin mun karanta wasu ansoshi daga wani littafi da aka tattaro fatawan maraji kan aƙidun Shi'a daban-daban. Ina tsammanin wannan ne. So daga baya insha Allah za mu samar da photocopy akalla don littafin dama kaman guda biyu ne kaɗai muka mu ma muke da shi. Daga baya za a iya samu ta wajen Malam Awal. Da yana da kyau a yi darasan wannan ansoshi ɗin, a ji ansa daga bakin masu ita. Wato 'yan izala da 'yan hamayyar Shi'a sun daɗe suna tuhuman mu, su sa mana suna kuma su zama su za su yi fassara, su za su ƙirƙiri aƙidarka kuma za su yi tafsirinta. Wannan sun daɗe suna lokacin da babu ɗaliban karatun Ahlul Baiti a ƙasar nan. To amma yanzu mun ƙwace musu wannan, saboda tunda akwai mutum muke da haƙƙin mu yi bayanin kanmu da kanmu. Kamar yadda su ba ma cewa su mu za mu fassara ya izala take ko ya ɗariƙa take. A ba 'yan ɗariƙa su bayyana ɗariƙa, a ba 'yan izala su bayyana izala, haka na 'yan Shi'a. Wannan shine adalci. To mu malamanmu ne ma suka bayyana menene aƙidan mu kan imama, menene aƙidan mu kan bada, kan raja'a, kan duka abubuwan da me aƙidan mu kan Alƙur'ani da ire-iren wannan. Ina jin wannan ne. So tare da lokacin ya ƙure za mu tsaya a nan mu mu bayanin, la'alla ba za a rasa waɗanda za su ɗan yi tambaya ba in akwai lokacin da za ku iya tambaya. In kun ga lokacin ku kuma saboda yanayi za ku yanke, to mu dai muna muku addu'a yanda Allah ya kawo ku nan lafiya, Allah ya mayar da ku lafiya, kuma Allah ya ƙara zumunci. Kuma ina muku murna da Allah ta'ala ya sa kuka zama tare da wannan mu'assasa wacce take da silsila da tushe daga ainihin hauza ta ilimi, tana da alaƙa da marja'iyya. Muna fata wannan ɗin ya zama tsarin da zai haɗa mu da imamai baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yawa Aliyu, inda mai tambaya ɗaya ko biyu kuma babu sai mu rufe da.
Abin da ya shafi kwamiti ne. Tambaya. Kamar mu can da muke ƙauye haka yanzu, sai zama ina da shago. To nakan sa kayan haka da rani, irin yanzu na cire amfanin gona haka. To idan na sa kaya, so idan Allah ya kai mu damuna kuma nakan ɗan cire a cikin abin da nake samu a shagon ɗan nomi shinkafa ko masara. So idan Allah ya kai mu rani na shekara guda, ina son ya zama na cire kumsi a cikin wannan shago na ko sana'a. To shine nake tunanin yaya zan yi, saboda na sa jarin sannan kuma da damuna na rage shi, na yi wasu ayyukan gona da shi. To shine nake yi.
To, bismillahirrahmanirrahim. A nan sana'a biyu kenan za a ce gare ka, wato da noma da shago. Dukkaninsu biyu za ka iya musu lokacin fitar da humusi. Mu a Imamiya baicin zakka da ake fitarwa a kayan gona, akwai kuma humusi. Saboda wasu kayan gonan ba ma zakkar a kansu, wato ba wajabci sai dai istihbabi. To bayan ya zamanto babu wajabci a kansu, idan suka shekara a hannunka, yanzu kaga kaka ta yi, to in akwai ragowar na bara a hannunka, to za ka fitar da humusinsu. Shago kuma ka ware lissafinsa daga shekara zuwa shekara. Wato ka ɗibi wani abun ka kai gona, to a gonan ma ka samu wani abu a can. Amfanin da ka samu a can lokacin fitar da na kayan gona sai ka fitar. Abin da ya rage a shago inda riba bayan kayan sun shekara. Misali ka sa jari ɗin a lokacin girbi, to.
To da baɗi lokacin girbi ya zo, sai ka yi lissafi ka ga a shago ɗin an samu riba ko ba a samu. Duk da cewa daga ciki za ka ci, ka tufatar, ka ɗan yi buƙatunka, to amma akwai albarka har ka sami ƙari, ka sami riba, komai kashin riba ɗin, mimma ƙalla minhu aw kasura fiƙihu ya ce. To shine sai ka yi lissafi ka fitar da kashi 1 cikin 5, shine khumusi. Sannan yana da kyau ka raba biyu, na gona ka yi masa a lokacinsa, na shago shi ma ka yi masa a lokacinsa. Dukkaninsu sai sun shekara insha Allah.
Akwai wani?
A ƙarƙashin wannan ɗin mana. Sai zama na cire misali naira 100,000 na sa ma shagon. So na sani 100,000 na sa. So da damunan da ina ci ina sha ɗin kuma na cire wani abu a cikin shagon kamar na faɗa na kai gona ɗin. Na yi amfani da shi. So idan Allah ya kai mu zan yi lissafi. Idan zan yi lissafi, zan yi lissafin jari na da na sa ne na 100,000 ne na sani. Wanda na cire da damuna ba zan yi lissafi da shi ba, ko kuma zan haɗa ai da damuna na yi amfani da kuɗin 'yan aiki ko kuɗin shuka ko kuɗin taki, na cire 20,000 a cikin wannan shagon. Zan haɗa da shi ne in yi lissafi, ko kuma shi zan bar shi wannan 20,000 da na cire na kai gona?
Shi wancan ka kai gona. Tunda wannan bai shekara ba lokacin da ka cire, yanzu ba za ka yi lissafi da waccan a shago ba. Abin da ke shago 100,000 ka sa ta yanzu da shekara ta zagayo, ya ɗaran ma 100 ko bai ɗaran masa ba? In ya ɗaran ma 100 to shi kenan za ka fitar da kumusi. Bai ɗaran masa ba to kaga nan ba za ka fitar da kumusi a nan ba, sai waccan da ka yi ba ka kai gona lokacin da suka shekara a hannunka sai ka fitar a cikinsu. Insha Allah.
To, bismillah.
Wannan tambaya ne. Amma manomin rake shi ya zakkan shi yake?
Rake, rake.
Mai noma rake ya zakkan rake yake?
Rake ba zakka, sai dai shi ma kumusi ɗin ba zakka. Amma mustahabi ne ka ɗan ba wa danginka, maƙotanka ɗan abin da aka saba, ka kyautar musu, wannan ba laifi. Abin da ka iya ribata a ciki to shine za ka fitar masa da kumusi. Abin da ka ci moriyarsa ya zamanto ƙari akan abin da ka buɗe na gona ɗin, har ka ci riba, to wannan ne za ka fitar masa da kumusi. Kumusi kuma kashi 1 cikin 5 ne na abin da na samu. Zakka kashi 1 cikin 10. Wato Allah ta'ala shi ya ba mu ruwan, shi ya ba da ƙasa, shi ya ba da kaza, amma sai aka ce a zakka mu cire 1 cikin 10, 9 cikin 10. Allah mai ƙasa, mai ruwa, mai mene ya ce ya baka 9 cikin 10. Amma ɗayan nan ba sai ga ana rigima da mu. A humusin ma haka, 1 cikin 5. Allah ya ba da ruwa, ya ba da iska, ya ba da hanyoyin riba. 1 cikin 5 ɗin nan ma za ga sai an yi rigima da ni. Kuɗin nan fa duka an baka. To Allah dai ya tsallakar da mu jaraba, insha Allah.
Misali kuma, ni ne da malam kantin, maƙocin gona ne. Ina noma rake a gona, ranar ina noma ne. Na noma wani haka. Sai ya san ina da kuɗi. Sai ya ce min zo in sai gonar sa, matsala ta dame shi. Sai na sai gonar ya banya. Ya ci gaba da ban ruwa. Da kyau ko ba kyau?
Yana da kyau. Sai dai ka yi masa lissafi mai ɗan kyau, wato kar ka ga saboda ya shiga cikin damuwa ya zama dole ya sayar.
Ka ai mai siyan mugunta.
Yana da kyau, ba matsala.
Ka taimake shi.
Yawa, ni tambaya na kan kumusin ne. Shi kumusin sai an cire uwar kuɗi kenan, abin da ya hau a kai ne za a kasa shi gida biyar kenan ko?
Yawwa, ribar da ka samu shine kumusi ke hawa kai. Ribar da ka samu. Kaddara ka shigar da 100,000 kamar da Ali ya misali, bayan shekara sai ka sami 110, to wannan 10 ɗin shine za ka fitar. Insha Allah. To.
Sai zama tambayar shi ne, ni ne na fahimci Ahlul Baiti haka, ina son bi marhabansu da alwala da komai irin na Ahlul Baiti. To sai zama kamar abin da ke zuciya na ɗin da ɗan uwana ko a gida, idan kamar na bayyanar da abin, kamar in yi alwala ko in yi abin nan, kamar ni da su, kamar za su fahimce ni da wani iri ko su tsangwame ni ɗin haka, a babin taƙiyya ɓoye.
Zan iya yin alwala na ɗin ya zama kawai ina tafiya akan sunni kawai kamar akan sunni ɗin, ko kuma akwai damuwa?
Eh, taqiya, wato mu yawanci yara muna ƙarƙashin iyayenmu ne. Don haka abinda Ahlul Bait suka tanadar mana irin wannan lokaci, suka zayyana mana, shine taqiya. Har zuwa lokacin da Allah ya taimake ka, ka ware naka gidan, ka samu naka ƙarfi ɗin na aljihu da rayuwa. Amma yanzu kar in zo ina ɗaga murya wa babana, muna kai ruwa rana, muna jawo hankalin maƙota domin mu yi faɗa. A bil hikma wa mau'izatil hasana, ud'u ila sabili rabbik bil hikma wal mau'izatil hasana. Wato a nan iyayen namu dole ka duba uslubi mai daɗi, wato hanya da za su fahimce ka. Kafin su fahimce ni, in ci gaba da taƙiya. Sau da yawa muna jawo hankalin 'yan uwa ga kyawawan ɗabi'u. Za ka samu zamani ya kawo wasu yaran ba sa girmama iyayensu. To idan mahaifinka ya fahimci a sanadiyar imamiyya yanzu ka fi masa kyan mu'amala, mahaifiya ta fahimci haka, dole za su fahimci ta a wannan abin da ka karɓa wani abu ne muhimmi. Daga nan ka zamanto ka karantar da su mene kunu du'atan lana bigairi alsinatin. Daga nan ka yi wa'azi amma ba da harshe ba. To za ka yi taƙiya irin wannan yanayi har zuwa lokacin da taƙiya ke buƙata. Lokacin da ka samu kanka a cikin su Ali, ka zo makaranta, ka zo yanzu kamar nan da kuka zo sallah, kaga ba ka buƙatar ya kai taƙiya, ba babanka a nan da sauransu. To a gurin da aka buƙaci taƙiya ka yi, lokacin da ba a buƙata ba sai ka yi. Insha Allah.
Madalla.
Sai za ka rufe mana?
To, zan yi muku addu'a. Malama, ke baki da tambaya? To, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Yanda Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya mayar da ku gida lafiya. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير بحق محمد. الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.